Hajiya Aishatu Mai Umar, amma an fi sani na da Lare Mai Umar.
Na'am.
Haka.
To, gashi dai yau an gudanar da sallan Idi na babban sallah. A sallan da ta gabata ba samu daman an gudanar da wannan hidima ta sallah ba saboda irin abin da ya faru a wannan fada na rashin ɗaya daga cikin hadiman sarki. To, gashi dai an gudanar da sallah, ko akwai abin da zaki ƙara bayani dangane da wannan sallah kafin mu je ga shi mai martaba?
Alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji Ta'ala da ya kawo mu wannan lokacin babbar sallah da sallar layya. Mun yi sallah, an yi ta lafiya. A dai baya mun yi rashi a sallan azumi, ba mu samu kai wata hidima ba. Amma wannan Ubangiji Allah ya kawo mu lafiya, an yi shi lafiya, an yi da Idi lafiya. Mun gode wa Allah Ta'ala.
Haka. To, duk al'amura da za a yi na cikin gida da hidindimu na sallah da dai sauran abubuwa, idan babu mata a ciki, abin ba zai taɓa kasancewa a samu nasararsa ba. To, gashi dai ke na ɗaya daga cikin mai wakiltar al'ummar mata a wannan masarauta ta Biu. To, ganin cewa sallar nan da ta zo, saboda matsin tattalin arziki, wasu mata Allah bai ba mazajensu sun yanka ba. Sannan kuma wani irin kira zaki don saboda irin waɗannan su rinka haƙuri da irin da yadda mazan su yake ciki?
Kiran da zan yi wa mata 'yan uwana, ita rayuwa dama ba ta da tabbas. Ba kullum ba ne ake kwana akan gado, in ji Malam Bahaushe. Ita kuma abun da haƙuri bai baka ba, tashi hankali ba zai baka ba.
Gaskiya.
Idan aka yi haƙuri, komai zai zo cikin sauƙi. Yadda kamar Ubangijin Allah ya gaya mana, "Inna Allaha ma'as sabirin." Duk mai haƙuri yana tare da Ubangiji. So duk wannan abun ƙyalƙyali ne. Dama idan Allah ya bayar sai ka yi shi. Namijin kanshi ma wani sa'i zai wayi gari ba zai samu ya yi ba. So wanda macen da namiji bai samu ya yi ba, mijinta bai samu ya yi mata ba, ta yi haƙuri, ta yi addu'a. Babu abin da tafi addu'a. Duk komai in kai addu'a, especially mu mata, addu'ar mu karɓaɓɓe ne. Idan kana addu'a, kana haƙuri, za ka kwantar wa mai gidanka hankali. Kaga kuma shi wataƙila in Allah ya yarda, wani kamun layyan ta zagayo, Allah zai buɗe mishi wani hanya. Hanyoyi da yawa a gaban Allah, hanyoyi da yawa a hannun Allah. In ka roƙa Ubangiji, Allah zai sada ka da ita.
Haka.
A to ranki ya daɗe, baya ga haka, menene ganin cewa an fuskanci damuna ko in ce mun shiga damuna, wani kira za ki yi wa musamman ma matasa batun da gona da yake wannan ƙasa ta ku za a iya ce kwando ce matattarar samar da abinci a Najeriya?
Haka ne, kira kan ga noma dole ne a yi shi. Don Bahaushe ce, bawan damuna attajirin rani.
Tabbas.
Kuma muna roƙon Ubangijin Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Amma dukka dai ni zan kira matasa su yi ƙoƙari mu koma ga dama abubuwa guda uku ne Musulunci ya nuna mana: walau kiwo, walau kasuwanci, walau noma. Amma an fi dukufa akan noma. Tunda area mu nan waje ne wanda yana yin amfani, za a samu amfani. Muna kira ga matasa, 'yan uwana matasa, har da mata, ba wai matasa kansu ba, har da mata, mu koma ga noma, mu koma ga sana'ar noma, mu dukufa, mu koma kan noma. Noma tana da albarka, noma tana da wadata. Noma in ka yi shi kana da lada, saboda za ka samu na kanka, wani ma ya samu, hatta dabbobi su samu, hatta kiyashi ma su samu. Idan ka yi harvesting waɗannan amfanin, mutane za su je su yi kale wanda ba su yi ba, dabbobi za su je su ci, kiyashi ma su samu rabonsu. Kaga kana lada a gurin Ubangiji. So ina kira ga dukkan matasa da iyayenmu mu koma ga noma. Sai dai muna roƙon gwamnati ta taimaka mana da samu. Ba za ka iya shuka haka ka zauna haka ba, dole ne sai da wannan taki. Da takin ita ce kamar gishiri, ita ce kamar siga ma amfanin da za a shuka ɗin. So muna roƙon Allah, muna roƙon su ya sa a zukatansu su bar mu mu samu taki ko su kawo mana taki. Ko da da kuɗi ne za a yi shi, za a siye shi, ba lalle sai kyauta ba. Idan suka taimaka mana haka, za a fi samun amfanin gonan da yawa, amma in ba taki amfanin ba zai yi sosai ba. So ina kira 'yan uwa.
Ranki ya daɗe, a matsayin ki na uwa, aka ce ciwon ƴa mace na ƴa mace.